Alƙawarin Masoya, littafi na 22. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Alƙawarin Masoya, littafi na 22. A littafin da ya gabata, littafi na 21, mun dakata daidai inda mami kwantar da hankalinki. Taimama gidan wasu abokanansa ya je ya zamansa. Kin san fa ya yi laifi kuma ya tabbatar za a hukunta shi, ko hakan ma zai sa ba zai dawo gida ba. To Allah ya shirye shi, ko ma me ake ciki zan je a wajen 'yan sanda. Amin ya Allah mami. Yana tsaye har ta shiga motar ta bar layin unguwan, sannan ya juya ya koma cikin gida. A littafin da ya gabata, ma saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Dokto ne ya shigo cikin fara'arsa, sai gaida shi labin yayi, ita ma ninna ta gaida shi, amsa musu yayi, sai wani irin kallo yake mata, ganin ta sanye cikin wando da riga sun yi azaban karɓanta, ta fito ras da ita a cikin kayan. Lab kam ji yayi kamar mame makogoronsa ya cika, amma bai ce komai ba. Ita ma na ajiye bokati din ta yi ta zauna a kujera. Dakta ne mai da dubansa zuwa ga hannun Lab yana masa ya jiki, da mamaki ya bi hannun da kallo, sannan ya kalli ƙarfin ganin ruwan ko rabi ma bai yi ba, gashi kuma ya cire. Ah Hassan, ya haka, ya na ga an cire maka ruwan, kuma wace nurse ce ma ta cire? Cikin ɗan basarwa Lab ya ce, am, ni ne fa na cire, na je na yi wanka ne na ci abinci. Me yasa ka cire? Sannan wani irin wanka kai a irin wannan yanayi da kake ciki? Ai ba a son kana wanka akai akai, goge maka jiki za a yi ba wanka ba. Mu ga hannun ko ruwa ya shiga. Ka ga in ruwa ya shiga ai sai ka ɓata mana aiki. Miƙa masa hannun Rab ɗin yayi, likitan ya dudduba sai faɗa yake kamar ma ba shi ya shigo da fara'a ba. Shi dai Lab kan shiru kawai yayi har likitan ya ƙarasa masifarsa, kafin nan ya maida masa da ruwa tare da ƙarin wasu alluran. Ya rubuta wasu magunguna ya ba su akan su je su siyo. Amsan takardar nan na ta yi, sannan ta koma ta zauna, shi ma likitan fita yayi a ɗakin. Miƙewa ne na ta yi ta matso kusa da Lab ɗin, a hankali ta soma masa magana. Lab, Lab, ya ji ta sarai amma kuma yake amsawa. Hakan kawai take jin haushin likitan ga masifar da ya gama surfa masa. Ka yi haƙuri Lab, amma fa gaskiya duk ta yi faɗa. Ya kamata ka bi ƙa'idar tsagen ƙashi ne a hannunka, ka yi wasa da hannun naka sai ka ga hannun naka ya lalace, don Allah kar ka yi, kaji. Wani irin juyowa Lab ɗin ya cikin haushi jin abin da ta ce, wai hannun nasa zai lalace idan ya yi wasa da shi. Aiko wallahi ko hannun nan ya in ya lalace ko ke ce sila, in zaman ina zaman zama na tsabar mugunta da dai miki yawa. Na yi miki abun arziki sai ki saka hannun nan naki na samudawa ki wani kwaɗe hannuna sai da ƙashi na ya tsage, sannan ma ki ce min wai in na yi wasa da hannun nan zai lalace. Sake baki tai tana kallonsa da mamaki tana al'ajabin lamarinsa. Ɗan jan numfashi ta yi kafin nan ta soma magana. To shikenan. Sai kuma ta juya za ta fita a ɗakin. Ganin hakan ya sa ta tambayar ta ina ma ya tambaye ta ina zaki je kuma. Tsayawa ta yi bata juyo ba. Zan je wajen likita ne ya taimaka min da waya na kawo maka, ka kira gidanku ka sanar da su halin da kake ciki, kada hankalinsu ya tashi, ka gani ma sai na samu ma na koma gidanmu ko. Zo nan, shine abin da Lab ɗin ya ce yana kallon ta. Juyawa ta yi ta dawo bakin gado ta tsaya, binta da ido kawai yayi, sannan ya nuna ta da yatsa. Yanzu kina nufin a hakan zaki fita kina yawo kina tallan jiki a cikin asibiti, maza na kallon ki? Wai me ke damun ki ne? Ba kya da kayan da zaki saya sai na haukan nan? Ba ma wannan ba, a ce miki aka yi ki je ki karɓo min waya ko kuma me? Ko ni na aike ki? Bin jikinta ta yi da kallo sannan ta ƙara kallonsa. Me ya samu kayan jikin nawa da kake cewa ina tallan jiki? Sannan maganar ka kai ka aike ni ko baka aike ni ba, duk zance ai zan amso. Kuma idan na amsa ai zan mayar masa ko? Kuma in na amso ma ba kai zan kama ba? Tana ƙarasa maganar bata jira me zai ce ba ta juya za ta bar wajen. Hannunsa mai lafiyar kuma ke ɗauke da laidar ruwa ya saka da ƙarfi ya riƙo hannunta tare da ingiza ta har sai da mata baya baya tagal-tagal za ta faɗi. Ƙara jan nata yayi sai da mata faɗo a kansa. Kallonsa ta yi fuska a haɗe kamar ma yadda shi ma ke kallonta. Me yasa kake wasa da lafiyarka ne wai? Bai ba ta amsar tambayar da ta masa ba, sai wani tambayar da shi ma ya jefo mata. Kin gaji da jinya ta ko? Girgiza masa kai tai tana son tashi a kansa, don har lokacin ma bai sa riga a jikinsa ba. Amma me yasa ma kike son na kira 'yan gidanmu, sannan ke ma kike son ki koma gidanku? Saboda hankalin 'yan gidanku ya kwanta, na gidanmu ma ya kwanta. Maida ta kwancen yayi daga lokacin tashin da take, ya saka bakinsa a kunninta. Kin san wane ne ni? Ya tambaye ta a hankali.
A'a, ban sani ba. To bari ki ji na faɗa miki, ni da kike ganin nan ɗan tsohon minista ne, sannan yayana babba shahararren ɗan kasuwa ne, ɗayan kuma gawurtaccen soja ne, ɗayan kuma kusan kusan gwamnati ne. In kika kuskura suka ji labarin ke ce kika tsaga min ƙashi, burbuɗinki ma 'yan gidan kuma ba za su gani ba, bare ma har wani abu ya faru. Gwara ki rufa wa kanki asiri, ki jinya ta har na warke na koma da kafata salon alum. In ba haka ba ko ke ma kin san sauran. Wani kallo take bin fuskarsa da shi kafin a hankali ta ce, "Ni ka san wace ce?" Dan murmushi yayi sannan ya ce, "Wace ce ke?" Bude baki ta a hankali za ta yi magana suka ji gyaran murya a ɗakin, alaman mutum ne. Da sauri ne na ta sauka akan Lahab ɗin tare da kallon ƙofar ɗakin. Nurse ɗin jiya ne a tsaye ta ƙura musu ido. Kunya ne ya kama Ninna sosai, aƙalla nurse ɗin za ta kai shekaru 30. Shi ma dai Lahab ɗin ne ta ɗan ji kunya kaɗan. Shi ma dai Lahab ɗin da ya ɗan ji kunya kaɗan. Amma sai ya basar ya lumshe idanuwansa tare da juyawa ɗakin baya ba tare da ya lulluɓe jikinsa da bedsheet. Ɗan gyaran murya nurse ɗin ta yi cikin mamaki, don ita ta gagara gane ma menene tsakanin yaran nan guda biyu wallahi. "Kun sai maganin da likitan ya ce min ya rubuta maka?" Ninna ce ta bata amsa, "A'a, yanzu ne zan je na siyo." Tana magana ta ɗau bokati na kayanta tare da ɗaukar paper da card na lab, ta juya za ta tafi. "Kin ga, zo nan Labiba." Lab ɗin ya kira ta. Dawowa ta yi kanta a ƙasa, don har a lokacin nurse ɗin na ɗakin tana haɗa masa magungunan. "Ki ɗau abinci ki ci, sannan bana son ki fita haka, ki zo ki zauna, in ruwan ya ƙare zan fita da kaina na je na siyo." Kallon lab nurse ɗin ta yi sannan ta kalli Ninna kafin nan ta yi magana. "Sister, je ki ɗauko breakfast naki ki ci, ashe ma baki karya ba. Kai kuma Hassan, bai kamata ma ka fita ba, bai kamata ka fita ba, ka dai bari dai ta karya sai ta je pharmacy ɗin, na ga ma har da kaya ma take son ta canza ko? Kuma na ga ta yi wanki kamar tana son ta shanya kaya ma ko?" Gyaɗa kai ne na ta yi sannan ta aje bucket ɗin ta zauna akan kujera, ta dawo laidan abinci ta soma ci. "Gaskiya sister, na fi son dai ta zauna in ni na je na sayo, kuma ma in shanya kayan ne ma sai na shanya da kaina, ba sai ta shanya ba." Kallon lab ta sake, "Saboda me ba za ta fita ba? Kalli kayan jikinta fa, hakan take son ta fita?" Dan zaro ido ne na ta yi kafin ta ce, "Kai wai ina ruwanka ne da shigan kaya na kam?" "Ke, ina ruwana kika ce? To akwai ruwana kuma, wallahi ba za ki fita hakan ba." Shiru ne na ta tana ci gaba da cin abincinta. Murmushi nurse ɗin ta yi, wallahi ita sosai take mamakin yaran, ko menene tsakanin su, dan ba su mata kama da yan uwa ba, especially ma da ta zo ta ganin na akan lab, hakan ya ƙara tabbatar mata ba yan uwa ba ne. "Me yasa ma ba ka son ta fita hakan?" "Sister, ki kalli kayan jikinta fa. Kai ko dan kwali ma kanta fa babu fa." Juyawa nurse ɗin ta yi ta kalli nan na jin abin da lab ɗin ya ce. "To ke me yasa zaki fita haka ba za ki sa dan kwali da kaya mai kyawu ba?" Nan na haɗe dogon doyan da ke bakinta ta yi kafin nan ta bashi amsa. "Ni ma Krista ne, ban san me yasa ya damu sai na ma sa kaya irin naku ba." Jin abin da Ninna ta ce yasa nurse ɗin ɗan waro idanuwa tana kallon Ninna. Da walakin goro a miya, ashe shi yasa tun jiya ma take yawo da gajeren siketi. To shi kuma wannan a ina ma ya samu irin inyamuran nan? Kau da tunaninta ta yi da sauri tana sauraron abin da lab ɗin ke cewa. Ninna: "To sai ki faɗa min a ina aka ce ku rinƙa shigan banza don ke ba musulma ba? Sai aka ce ki rinƙa yaɗa alfasha? Ka ga Hassan, tsaya, menene haka? Ya za ku zauna kuna cece ku ce akan addini? Mai son gyara ai baya faɗa ko zuciya. Ko ba haka ba? Bai kamata ka yi fushi ba tunda gyara kake so ka yi." Shiru lab ɗin yayi kamar ma yanda Ninna ita ma ta yi shiru, duk suna sauraron holon da nurse ɗin ke yi musu. "Kun ga, duk ku rufe min baki, ke kuma kina biye masa bayan kin ga ba lafiya ba ne ma da shi. Kin san ma mai jinya da rawan kai ko? Amma fa abin da ya ce bai yi ba, bai kamata ma ki fita a hakan ba. Nan arewa ne, muna da al'adu da kunya. Don haka ki tsaya, bara ma na je na kawo miki abaya ta da nake zuwa da ita ina ɗaurawa akan uniform aiki. Sai ki ɗauki ɗan kwali sai ki fita. Sai ki shanya kaya ki je pharmacy duka. Ba shikenan ba na raba gardaman ko?" Kallon nan na yayi sannan ya kalli nurse ɗin. "Eh, shikenan, ki kawo mata ta saka. Mun gode sosai." "Ba komai Hassan, amma bara mu ji daga bakinta. Ko ta amince, kar mu takura ta." Ke da kai ne na ta yi alaman ita ma ta amince. Fita a ɗakin nurse ɗin ta yi, bata jima ba sai ga ta ta dawo da abaya baki da igiyansa sai ɗan kwalinsa. Karɓa ne na ta yi ta mata godiya. "Ba komai, babu komai," ta ce, "sannan kai kuma Hassan, ya kamata ka rage buruntun nan naka haka. Ka ji da lafiyan hannunka, ka ji ko? Ka daina yawan saka kanka a cikin matsaloli."
Insha Allah zan kiyaye. Fita ta yi a ɗakin ta bar su, ita ma na miƙewa ta yi bayan ta gama karyawa, riganta ta zura a jikinta, ta ɗaura igiya sai ɗan kwali da ta makala a kanta, ta ɗau bokatin kaya da kat ɗinta ta yi waje. Bayan fitan nan na bacci ne ya ɗauki Lab bayan ya sha magunguna da nurse ɗin ta aje masa, bacci ya ɗauke shi, bai ma san lokacin da Nanna ta dawo ba. Da misalin ƙarfe 8:20 AM na dare kenan. Lam ne zaune akan gadonsa yana cin gasasshen kaza da ya aiki Nanna ta je ta sayo musu bayan masifar da ya rufe ta da shi akan bata iya kula da mara lafiya ba. Ya za ya samu tsagen kashi kuma ce tun safe bai ci nama ba? Shine fa ta fita ta je ta saya masa gasasshen kaza guda biyu sai milik, ita kuma ta sai wa kanta fruit salad da ta gani a bakin asibiti, don duk abin da ake sayarwa a restaurant na wajen akwai nama a ciki. Kallon nan na yayi sannan ya kalli namansa, so yake ya ce mata ta zo su ci, amma kuma in ya tuna abin da ya ta masa jiya sai ji ba zai bata ba. Daurewa kawai ya yagi cinya ya miƙa mata, ganin bata ma san yana yi ba ya sa mata magana da bakin. Ki karɓa ungo. Kallon hannun nasa mai lafiyar ta sai kuma ta yi murmushi tare da miƙewa daga kan kujeran da take ta matso kan gadon, zama ta yi a bakin gado ta saka hannuwa ta amshi cinyar kaza da ke hannunsa har a lokacin. Bakinsa ta nufa da naman, girgiza mata kai yayi tare da nuna mata bakinta, wato ita za ta ci. Ka ci samunka ƙashinka ya koma yanda yake ko? Hararanta yayi. Ce miki aka yi zan iya cinyewa har kaji guda biyu, duka ɗayan ma ba zan iya cinyewa ballantana duka biyu. Shi yasa ma na tsan miki ai, ba wai dan ma in burge ki ba. Kaga ni kuma bana cin nama. Dan zaro ido yayi yana kallon ta. Kina da ciwon hanta ne? Girgiza masa kai tayi. Ciwon hanji nake da shi. Nan ma girgiza masa kai tayi. Ciwon hanji kike da shi? Nan ma girgiza masa kai tayi. To ko naman kaza ne dai ba kya ci? Bakinki ya saba da naman karnuka da aladu ko? Wani kallo ta masa jin kalar tambayar da ya mata. Bata ma san ma amsan da za ta bashi ba. Ta miƙe za ta bar bakin gado. Ai da sauri ya kamo hannuwanta. Kallon hannun nata ɗaya da ya kama ta ta kalli nashi sannan ta ɗaga ta kalli fuskar sa, fuska a haɗe. Yau tun safe kina kan kujera, why not yanzu ki kwanta ki huta? A ina zan kwanta na hutan? Nuna mata gadon yayi. To kai kuma ka kwanta a ina? Gefen gadon ya sake nuna mata. Oh, so kake mu kwana tare kenan ko? Eh, haka nake nufin. Fisge hannuwanta ta yi ta riƙe kwankwaso tana kallonsa kafin nan ta soma magana. Ɗazun da safe a ɗakin nan ka ƙare min tanadi, ka ce ina yawo babu kaya mai kyau. Gashi kai kuma yanzu kana cewa na zo mu kwanta. Ni ma bari na tambaye ka, addinin naku an ce ku kwana da mace gado ɗaya ba na aure ba? Kama baki yana kallon ta sai kuma ya ce a'a. To don haka in kana son na kwanta na huta, ka amshi waya ka kira gidanku ko ka ban adres na gidanku tunda ka ce a unguwanmu kake. Sai yanzu na je na sanar, ka gani ma sai na samu na koma gida. Yau kwana ɗaya kenan ban ba wa Kiki na abinci ba, ina tsoron kar yunwa ya sa ma ta kama dabbobi ta ci fa. Komawa ya kwanta yana mita. Aiko sai dai ki kwanan kujera, kar ki huta ma, in dai har ni ne ma zan kira 'yan gidanmu ko aikanki ma, tunda dai ke kika karya ni, ya zama miki dole ki jinya ta. Babu wani wanda zan kira a gidanmu. Kika kuma in ya ga da kikinki kuma in ya ga dama ma ya ci mutane ma ba dabbobi ba. Koma ta ta zauna ta ci gaba da shan fruits nata har ƙarfe 11, idanuwanta dukkaninsu idanuwansu a buɗe ba su yi bacci ba. Nan na kam gabaki ɗaya ta ji bayanta ma da hips nata ma har wani ma kamawa suke, ta gaji da zaman kujera. Bata samu isasshen bacci ba mai daɗi. Gashi bata san ma ina ne kasuwa ba, sai ta je gobe ta sai musu taburma da filo. Ga tunanin Kiki da take da halin da yake ciki, amma bata damu da 'yan gidansu ba, ta san babu mai damuwa da rashinta tunda Daddy baya nan. Karfe 12:11 ta miƙe a hankali, ganin lab ɗin ya sake sosai, gashi sai sauƙi numfashi yake kamar ma mai bacci. Alhalin kuma idanuwansa ras suke, ba baccin yake ba. Leka fuskarsa ta yi ganin idanuwansa a kulle sai sauƙi numfashi yake a hankali, hannuwa ta saka ta kashe wutan ɗakin a hankali cikin sanda ta ɗau ta hau kan gadon, kwantawa ta yi a bayansa wajen ɗan filo da ya rage. Ɗan filin da ya rage a bayansa, hannunta na naɗe da filo. Da shi ko mintuna 10 ba ta yi ba bacci ya ɗauke ta. Miƙewa zaune lab ɗin yi, duk da duhu ne amma yana kallon ta. Filonsa ya matsar kanta a hankali, ya ɗaga kan ya ɗaura a kan filon tare da gyara mata hannayenta. Shi ma kwanciya ya saka hannunsa a filon, ya zamanto dukkaninsu su biyu kwance suke a kan filon. Addu'an bacci yayi, bai jima ba shi ma bacci ya awon gaba da shi.
Nabil bai zarce ko ina ba sai gidan su Ade. Yana isa gidan, hannu ya saka ya ƙwanƙwasa ƙofar. Mai gadi ne ya zo ya buɗe. Ganin shi ne ya ce ba fa zai buɗe masa ba, dan papa ya ce kar ya sake buɗe masa shi da Lab. Ganin da gaske ba zai buɗe ba ya sa roƙonsa akan ya ma Adewale magana, yana waje yana son magana da shi. Da ƙyar dai mai gadin ya yarda tare da nufar cikin gida. Bai wani jima ba sai ga mai gadin, sai Ade da ke bin sa a baya. Buɗe ƙofar ya cikin fara, "A'a shegen, ya ka tsaya waje? Ka shigo mana." Yana magana yana wangale masa ƙofar shiga gidan. Nabil kam sosai ya ƙura wa Adewale ido, ganin yadda ya mugun rama, daga gani ka san bai da lafiya ne. "A Adewale, nan ma ya isa, ba sai na shigo ba. Ka ma isa, ka zo mu shiga kawai guy." Dan jim Nabil ɗin yayi, ba wai gidan su Adewale ba ne baya son shiga, a yau weekend ne, taimakon taimama babansa na gida, ya je ya ci masa mutunci a banza don bai da matsala da maman Adewale. "No Ade, nan ma is okay. Dama na zo na tambaye ka ne labarin Lab. Na yi missing nasa kwana biyun nan, ko na kira wayarsa ma baya shiga, shine na ce to bara na zo wajenka ko za mu je gidan ya Jafar mu duba shi. Amma na kai ma kamar ma baka jin daɗi. Amma ko notice ma babu. Akan ka ga in ka faɗa min ai sai na zo na duba ka ko?" Sai murmushi Ade ke yi yana sauraron zuban da Nabil ɗin ke masa, ga magan gaggautawa yake yi, babu gaggautawa yake ta zuba. Sai da ya bari ma ya kai aya kafin ya ce, To yanzu dai wanne zan amsa daga cikin tambayar nan naka wanda ka jera min babu adadi?" "Ko ma wanne ne ka fara amsawa." "Ok, to ni dai babu abin da ke damuna. Maganar Lab kuma wallahi ko ni ban ji labarinsa, jiya ma na je gidansu aka ce min wai ba a ma san inda yake ba. Wallahi Lab zai kashe 'yan gidansu, duk ya ɗaga musu hankali, kuma ni ma na tabbatar Lab ba ɓata yayi ba. Iya shege ne kawai ke damunsa." Lallai kam, amma kan kana nufin ma ba a ma san ma inda Lab ɗin yake ba kenan?" "Ƙwarai ma kuwa Nabil, hakan nake nufi." "To yanzu gidan wa Lab ya shiga kenan?" "Wallahi Allah masani, ina ma zan sani ni Nabil." Kallonsa Nabil ɗin ya jin ya ce wallahu alamu, wato koyaya Kiristan ya zauna a cikin musulmai sai ya kwaikwayi maganar bakin su ko? Ok, to bara na wuce, Allah ya sauwaƙa. Dan na san dai tabbas baka da lafiya, kawai ɓoyewa kake. Yanzu ba za ka zo mu shiga ciki ba kenan? "No, ni ba zan shiga ba, ka ga ma tafiya ta, sai an jima." Nabil ya ce ya kama hanya abun sai yana tafiya. "To ka gaida inna." To za ta ji. Komawa Adewale cikin gidansu. Mafarki. Assalamu alaikum mutumina kyakkyawa fari ta sanye da farin kaya. Ɗauke da sanda yana dogarawa ya yi masa sallama. Wa alaikumus salam, ya amsa masa sallaman nashi daga zaunen da yake tare da ɗaga ido zai kalli tsohon, amma ina, ya gagara saboda hasken da ke kashe masa idanuwa. Ba za ka iya kallon sa ba Hassan. Tsohon ya ce yana wani irin murmushi mai ɗan sauti. Sosai zuciyarsa ya tsinke har sai da ma ya dafe kan ƙahon zuciyarsa tare da ƙoƙarin ɗago daga duƙin da yake, yana son tashi tsaye kamar ma yadda tsohon yake a tsaye, amma ina, ya kasa. Ji ya ga baki ɗaya jikinsa ya wani irin daskarewa waje ɗaya. Sosai ya ji wani tsoro ya mamaye masa zuciya. Ba za ka iya miƙewa ba sai dai wani ikon Allah. Hassan, ka kwantar da hankalinka, ba zan cutar da kai ba, magana nake so na yi ni da kai. Jikinsa na rawa ya daina yunƙurin tashi daga wajen, sai ɗan ɗago kansa da ya yi ya kalli gabansa. Ƙaton kogi ne fari tas mai ɗauke da ruwan ƙoramu masu gudana daga cikin dutse mai tsawon gaske. Hannu ya miƙa a hankali zai sa a cikin ruwan kogin saboda tsananin sha'awa da ya bashi. Ya ji an hankaɗa shi tare da amon murya ana masa gargaɗi kada ya kuskure ya taɓa ruwan. Ja da baya ya yi ganin ruwan ya rikiɗe daga fari zuwa ja. Dutsen da ke wajen sun koma baƙaƙe gaba ɗaya. Hassan, kaga kogin nan? Tsohon da ke bayansa har yanzu ya faɗa. Eh, na gani. To haka ƙaddararka take, abu mai kyau za ka gani ka zata abin so ne, amma fa ka sani ƙaddararka ce tana tunƙaro ka. Tabbas abin da Allah ya tsara dole ne sai ya faru. Amma ina mai baka shawara akan duk halin da zaka tsinci kanka nan gaba, ka yi haƙuri, ka dogara da Allah, ka sa wa ranka komai jarabawa ne daga mahaliccinmu. Ka yi ƙoƙarin ganin ka cinye jarabawarka, insha Allah Allah zai musanya maka da mafi alkhairi. Akwai zazzafar ƙaddara a rayuwarka, haka zalika akwai kyakkyawar sakamako, amma sai ka yi haƙuri, sai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Hassan. Ka zamo mai tawakkali, Allah na tare da masu haƙuri. Wani irin zabura Lab ɗin ya yi miƙe zaune daga mummunan mafarki da ya duk zufa ya biya jiƙa masa jiki.
Nanna da ke zaune tun ɗazun a kansa tana bin sa da kallo, ganin sai wani jujjuyawa yake da kansa, ga zufa na tsatsafo masa. Saurin miƙa hannuwa ta yi ta dafa shi, ganin ya miƙe zaune a razana, cikin damuwa take tambayarsa, "Menene, mafarki kai ne? Me ka gani a mafarkin naka?" Kasa ba ta amsa ya sai "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" da yake ta maimaitawa. Ita ma miƙewa ta yi da sauri ta nufi wajen socket ɗin, ta kunna wutan ɗakin tare da kai duban ta gare shi. Ganin ya miƙe da sauri sai zai nufo ta. Da gudu gudu ta sha gabansa tare da nuna agogon bango da ke makale a ɗakin. "Lab, ka duba lokacin, ƙarfe 11, ƙarfe 1 da mintuna 30 na dare, ina za ka je kuma?" "Gidanmu zan je, ban san me ke faruwa da ni ba. ‘Yan kwanakin nan mummunan mafarki nake, zan je wajen mami na gani kamar ma baya hayyacinsa, ya sa ni na ƙin ba shi hanya." Sai rungumarsa da ta yi ta baya ta soma magana. "Ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ka sai rubutaccen al'amari. Wannan bani da iko a kansa, amma ba zan bar ka ka fita a daren nan ba." Fisge jikinsa ya yi da sauri ya nufi ƙofa. To, babbar magana, wannan shine ake cewa ga dare ga dara. Ni dai ba zan ƙi barin Lab ya fita ba inda ni nake da ikon barin sa ya fita, saboda ko babu komai mahaifiyarsa tana cikin damuwar son ganin sa. Haƙiƙa wannan labarin yana tafiya da sabon salo kamar yadda na sanar da ku a baya, amma kuma za ku yi haƙuri ku ɗan jira kaɗan. Wato izuwa gobe in Allah ya kai mu don jin ci gaban wannan labari, wanda yake tafiya a hankali a hankali, kuma insha Allahu za mu yi nisa sosai kuma za a ji daɗin labarin kamar yadda ake jin daɗi. Ina fatan dai za mu haɗa littafi na gaba nan ba da jimawa ba in har babu wani matsala. Na gode sosai da bibiya ta a kullum da koyaushe. Allah ya bar mu tare.